Ba inda Allah ya ce ku roƙi annabi shi kuma ya roƙe ni. Sai dai ku roƙi Allah, annabi ya taya ku, ya sa baki. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul. Bai ce ba ja'uka fastaghfiruka, a'a, ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul. Ina ma a ce lokacin da kake raye, in suka yi zunubi za su zo wajenka su roƙi gafarar Allah, ba su roƙe ka ba, su roƙi gafarar Allah, kai ma ka roƙa musu gafara, to Allah zai amsa. To in ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa a wajen addu'a Allah bai sa ya zama tsakani da bayi ba, ya cire shi, ya ce su roƙe ni zan amsa musu, bai ce ba su roƙe ka ka roƙe ni in amsa musu ba, to ba wanda ya isa ya shiga tsakanin Allah da bawansa. A ce wani shehi ka roƙe shi, shi ya roƙi Allah, kai ai baka da isa ka roƙi Allah. Ko ba haka ba? Ba haka sufaye suke faɗa ba? Wani tsoho da na taɓa gani a social media, na san kun sani, kun gani, da yawan ku na san kun gani, ya ce wai wani wali ne sunansa ɗan Nasiru, wai suke tafiya da shi da almajirinsa, wai sai suka zo za su haye teku, babu kwale-kwale. Sai shi waliyin ya ce da almajirin nasa, "Kar ka kira kowa, ka rinka kira na, ni kuma zan rinka kiran Allah." To shikenan sai suka hau ruwa, shi ɗalibin yana kiran shehin, shi kuma shehin wai yana kiran Allah. To wai sai shedan ya bayyana, sai ya ce masa, "Kai ko wani irin mahaukaci ne? Shi yana kiran Allah, kai kuma ka rinka kiransa, kai ma kira Allah." Wai sai shikenan shi kuma ɗalibin sai ya ce ƙwarai kuwa, sai ya kira Allah. Wai yana kiran Allah sai shi ya nutse. Sai shehun ya juyo, sai ya ga babu shi, sai ya sauri ya zo ya fito da shi, ya ce, "Me ya faru?" Sai ya ce, "Ai wani ne ya bayyana gare ni, ya ce ni kai in kira ka, in kira Allah, dan me zan rinka kiran ka, ni ai wawa ne." Sai ya ce, "To ai ka ji, kai ai baka isa ba ne ka kira Allah kai tsaye, sai dai ka biyo ta nan." To abin da ba sa lura a cikin wannan labarin na tatsuniyar Gizo da Ƙoƙi, akwai zagin Allah kai tsaye. Ma'ana an kira Allah bai ba, an kira shehu fa yayi. To wannan me yake nuna ba? Zagin Allah da wulaƙanta Allah. Tare da wannan magana ce fa ta molanka, babu aya ba hadisi, ta kuma saba da zahirin nasosi, ta saba da falyastajibu li wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qad ujibu da'wata da'i idza da'an. Ina amsa kiran mai kira kai tsaye in ya kira ni, bai ce ba in ya kira wani ya kira ni. Kuma ta saba da faɗin Allah, wa qala rabbukum du'uni astajib lakum. Kace ubangijinku ya ce ku kira ni, ma'ana ku kira shi kai tsaye, astajib lakum, zan amsa muku. Amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi, a ilahu ma Allah. To da haka idan kuka lura da kyau, za ku ga duk irin waɗannan abubuwa da sufaye suke ɗora mutane a kai, raba su suke da Allah, su haɗa su da kansu. A sa a hankali ka daina ganin girman Allah, a hankali ka yi nesa da Allah, ka zo ka tare wa wani shehi. In ban da hauka da rashin hankali, ya za a yi ka kira mutumin da shi kansa abin da kake kiran bayi da shi, shi ma buƙata yake? Ubangiji ya ce, innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Duk wanda kuke kira koma bayan Allah bawa ne irin ku, shi ma abin da kuke roƙon yana buƙata. Wani ma ya fi ka buƙata. Kuma idan an ce a kira shehuwa ne, to yanzu babu shi, wa za a kira? To mutanen da kafin a haife shi wa suka kira? Ashe kenan dai Allah ake kira. Ubangiji ya ce, wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Kar ka kira wani koma bayan Allah wanda ba zai iya amfanar da kai ba, ba zai iya kawo maka da cuta ba. In fa kai haka, ka zama azzalimi, ka zama mushriki. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mislu khabir. Allah ya ce in ma kun kira su ba sa ji, in ma sun ji ba za su iya amsa ba. Yanzu waɗanda suka je kaburburan shehunai suna, "Shehu, fetur yayi tsada," fetur ɗin ya sako? Yaushe shehu ma ya ji kana kira? Bai ma ji kana kiran ba. Wai ko in kula an mun tsani kakkausa. Bai ji ba, ba abin da ya shafe shi da abin da kake. Kuma inda ma a nan matsalar ta ƙare, Wallahi summa tallahi da sauƙi, amma bala'in shine sai in an tashi alkiyama za a tsayar da kai da shi shehun. Kai da kai roƙe shi, Allah zai tambayi shehun, kai ka sa su su roƙe ka ba ni ba? A antum adlaltum ibadi haula'i am hum dallu sabil? Ko kuka batan man da bayina waɗannan, ko su ne suka fitsare kafa su? Allah ya ce wa idza hushira nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin. Idan aka tara mutane a filin tashin alkiyama, duk soyayyar za ta rikida ta zama kiyayya, kuma za su butulce musu ce wallahi ba mu muka sa ku ba. Lokacin da ka je kabarin wani kana roƙon fetur ya sako, ka gan shi? Shi ya ce? To amma kar ku ɗauka da yawa daga cikin shehunan nan ba su suka sa ai wannan aikin ba, wallahi su suka sa mafi yawancin abin da ake yi na wannan shirka. Yanzu a cikin Addurratul Kharida, sharhin Yaqutatul Farida, wai ake faɗa cewa duk lokacin da musiba ta same ka ba Allah zaka kira ba, ka kira Shehu Tijjani. Idza masaka zamanu yawman bidaimihi fanadi ayati jani ya wahid al-asri aghithni faqad daqa az-zamanu bi ahlihi fayatika bil altafi fi mu'zamil amri. Wai idan ka shiga bala'i kawai ka ce Shehu Tijjani. Duk lokacin da wata musiba ta same ka kawai ce Shehu Tijjani. Kuma a yanzu ba a hakan? Wallahi da ido na ba labari aka bani ba, na ga wani takwarkwashashen tsoho yana jan gindi, amma yana ya Jilani ya Kailani, ya Jilani ya Kailani, ba Allah yake kira ba. Na tausaya masa, nace an cuci wannan dattijo, an cuci ƴaƴansa. Haka zaka ga a da kafin sunna ta zo ta yi musu hayaki ta fatattake su. Addu'ar da suke koya wa mata a wajen naƙuda, mace fa tana naƙuda, wanda mata suna faɗa in kina naƙuda ƙafarki ɗaya tana duniya ɗaya tana lahira, amma a rinƙa wai sidi zo da kanka ba saƙo ba. A madadin hasbunallahu ni'mal wakil, wanda wannan shine abin da manzo Allah ya koyar in kana cikin fargaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ita Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da aka jefa shi a wuta, take Allah ya maida wutar ta zama sanyi. Ita ce abin da sahabbai suka faɗa a ranar yaƙin Badar, allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma da wayo da wayo sun ture Allah, sun hau kan kujeran sun zazzauna. Wannan ne idan ka ce kar a yi sai su ce maƙiyin annabi ne kai, saboda sun ɗauki matsayin Allah sun ba kansu, sun ɗauki matsayin Allah sun ba wa shehunnansu. Yanzu kamar yadda na faɗa yau a huɗu ba jiya jiyan nan na gani wani shehi daga cikin shehunan ɗariƙar Tijjaniya yake cewa wai a waje uku Allah ya kira annabi da sunan Allah. Kuma shi ne fa ba a daɗe ba ya ce su Shehu Ibrahim shi ne annabinsu. To kaga idan ka yadda Allah ya kira annabi da sunan Allah, to su kuma a wajensu Shehu Ibrahim shi ne annabin. To yanzu waye Allah kenan? Shehu Ibrahim. Saƙon fa kenan, ba wani abu sama da wannan. Domin suna da ƙa'ida, duk abin da aka ba annabi da sunan mu'jiza, to Shehu yana da ita da sunan karama. Kullu ma sabata lin nabiyyi mu'jiza fa huwa sabitun lil wali karama. Da haka idan yanzu sufi ya zo ya ce maka ai annabi ya san gaibu, to ana tafiya zai ce maka Shehu ma ya sani. Bambancin na annabi da na Shehu kawai na Shehu sunansa karama, na annabi sunansa mu'jiza. In ana nan ana nan Shehu ya zo ya ce maka ai annabi ya yi Isra'i da Miraji, sai ya ce wannan mu'jiza ce. Ana nan sai ya ce Shehu ma ya yi, amma tasa karama. Ba wani abin da aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam sai da Shehu Tijjani ya ce ai masa ko aka yi masa dan ya zama kishiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sannan a cikin wannan ayar akwai ladabin addu'a da zikiri, ba a ɗaga murya. Yau ina zakirai, duk da an ce mun wani shehi, wani daga cikin malamanmu yake ba mu labari, ya ce wata rana sun je aikin haji, ana zaman Mina, sai ga wani babban shehun ɗariƙa ya zaro carbinsa, amma yana wuridinsa a hankali cikin natsuwa. Sai ce masa, ala gafata malam, ya kake wannan? Kuma ga su can mabiya an sa su suna dukan ƙirji suna ihu. Sai ce ya zan da su sun zama mahaukata? Bayan fa shi ya haukata su. Kwanan nan na ga wani shehi yana cewa ai ba laifi in an yi kiɗa an yi rawa da sunan Allah.
Ubangiji ya ce anni fa inni qarib, ni a kusa nake. Wanda yake kusa yana buƙatar ka ɗaga masa murya? A hadisi manzo Allah ya ce da sahabbai, arbi'u ala anfusikum, ku sauƙaƙa wa kanku, fa innakum la tad'una asamma wala ga'iba, wanda kuke kira ba kurma ba ne, ba wanda baya nan ba ne. Da haka ya kai zakiru, inda gaske zikirin kake, ba a da buƙatar sai ka ɗaga murya, ba a da buƙatar sai ka daki ƙirjinka, ba a da buƙatar sai ka yi ihu ka yi tsalle. Bal wannan duk yana cin karo da ladubban zikiri. Yi a sauƙaƙe shi yake nuna ladabi. Duk wanda zaka ɗaga masa murya alama ce ta rashin me? Ladabi. Ba wanda kuma ya kamata a yi wa ladabi kamar Allah, shine a kira shi da murya me? Ƙasa ƙasa, ƙasa ƙasa. Duk wanda kake kiransa kana tsalle kana tumuwa alama ce ta rashin ladabi. Ba kuma wanda ya kamata a yi wa ladabi kamar Allah. Da haka bai dace ka kira Allah kana tsalle kana tuma ba. Yau daga wannan aka fara, tun ana dukan ƙirji aka zo ana sa kalangu, aka zo ana alkafura. Kai wani zikirin ma da na gani ba wai sunan Allah ake ba, shinkafa shinkafa da taliya, wai shi ma zikiri ne. Wallahi bid'a an cuci mutane, an cuci mutane, an cuci mutane. Allah ka raba mu da bid'a. Da haka Ubangiji ya ce fa inni qaribun ujibu da'awatad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. A larabci akan ce rashada yarshadu ko rashada yarshidu, rashadan wa rushudan, duk ana faɗa. Da haka la'allahum, dan tabbas ta hakan ne, yarshuduna, za su shiryu. Kalmar la'alla a nan littahqiqi la littaraji, tana nuna tabbas. Tabbas in kuka yi haka za ku samu shiriya, in dai za ku kiyaye ladubban addu'a, ladubban bautar Allah, in dai za ku rinka kiran Allah da ladabi, in dai za ku rinka kiran Allah kai tsaye ba kwa biye biye, to la'allahum yarshuduna, tabbas za ku shirya. Ashe akasu bil aksi tamaman, in dai ba za ka kiyaye ladubban addu'a ba, in dai ba za ka bi tsarin da shari'a ta tanadar ba wajen abautawa Allah, in dai za ka rinka roƙon wani a madadin Allah, kowaye wannan wani, to wallahi la tarshudu, ba za ka taɓa shirya ba. Domin Imamu Qatada ya ce la'alla min Allah wajiba, duk inda kaji Allah ya ce la'alla to yana nufin tabbas, kamar yadda ya ce la'allakum turhamuna, tabbas za a yi muku rahama. An gane ko? Ba ana nufin wai tayu a yi muku tayu ba za a yi muku ba. La'allahum yarshuduna, tabbas za ku shirya. Da haka la'alla min Allah wajiba. An gane ko? Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Al-imam Ibn Kasir ya ce rawal Imam Ahmad an Anas ibn Malik anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala yaqulu Allah ta'ala, Ubangiji mai girma da buwaya ya faɗa, hadisi ne kudusi, ya ce ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza da'ani. Ni ina duk inda bawa na ya zace ni, kuma ni ina tare da shi idan ya kiraye ni. Da haka duk lokacin da ka kira Allah, Allah zai amsa maka. To amma da sharadi ka kiyaye ladubban addu'a, ka kiyaye ka'idojin addu'a, to sannan kuma ka yi wa Allah abin da yake so, ka guje yi masa abin da baya so, to wannan yake sa Allah ya amsa addu'arka. Ubangiji ya ce kul ma ya aba'u bikum rabbi laula du'a'ukum, kace Allah ba ruwansa da ku ba dan addu'arku ba, ma'ana ba dan bauta masa da kuke ba, wanda yana daga cikin bautar shine roƙonsa da kuke yi ba tare da haɗa shi da kowa ba. Ina fata an gane.